Zanga-zangan ƙarshe ita ce shine kowa ya nemi katin zaɓe. Sannan kuma ka ji a ranka ba za a baka taliya ko a tamfa ba ka ci amanan al'umman manzon Allah. Tun daga yanzu kowa ya sa a ransa mu haɗu da su a rumfan zaɓe kawai, mu haɗu da su a rumfan zaɓe. Sannan ku riƙe wannan bonus daga ciki ni nake gaya muku, kar ka ƙara yadda wani malami ya zo ya ce maka ai mu yanzu in ba wani ba shi kaɗai ne musulmi, in ba ku zaɓe shi ba za ku tafi jahannama. Ya yaudare ka, ya cuce ka, ƙarya yake maka, munafiki ne, azzalimi ne, kuɗi aka ba shi. Kar ka yadda ka zaman to wayayye akan bin malami, ka zaman to wayayye. Kamar nan ya zo ina maka magana, in na zo na fara maka maganan siyasa to ka jarrada ni, ka cire ni daga rigan malinta, ka kalle ni a mazaunin kawai mai ra'ayi. In na gama faɗa, in ra'ayin ya maka ka bi, in bai bu ba to ka, in bai maka ba kuma ka ajiye. Amma in na zo ina ce maka Allah ya ce, annabi ya ce, ka bi ni. Amma in ina zuwa ina ce maka batun siyasa ka yi kaza, siyasa kaza, ka raba, ku raba malaman ku da batun siyasa. A ba wai ka su yi magana akan siyasa ba, su yi, amma in suna yi kar ku ɗauka abin da suke gaya muku akan siyasa haka Allah yake so, haka manzo Allah yake so. Ƙarya suke muku, yaudaran ku suke, ha'intan ku za su yi. Kar ku yadda in malami ya zo yana maganar siyasa ka saurare shi, in ya faɗi daidai ka ɗauka, in bai faɗi daidai ba kar ka ji tsoron saba masa, baka saba wa Allah ba, baka saba wa annabi ba. Su daina muku barazana da dogon gemu da dangalallen.